Saudiya nan da kuke gani ita ce ƙashin bayan sunna a duniya. Idan mutum ya soke ta, to fa yana soke sunnan ne.
Waye ya gaya ma mu Saudiya ba ma santa? Mu abin da muke so ka fahimta a nan shine, da yake kwakwalen ku ba sa aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan kira ne ga 'yan uwanmu Kiristoci da sauran dukkan ma musulmai na gari da Kiristocin ma na gari gabaki ɗaya na duniya. Yanzu lokaci ne da kar ku yadda ku bari wasu gurɓatattun Kiristoci da kuma gurɓatattun musulmai su ɓata muku kwakwalenku. Yanzu wallahi lokaci ne na gaskiya za ta yi halinta. Wa'innan azzaluman musulmai da kuma Kiristoci daga cikinsu da Yahudawa nan, Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen su. Yanzu ƙarshen su, insha Allahu rabbi, nan kusa ba da daɗewa bayan Allah da za su za sai dai tarihi. Kar ku yadda wasu daga cikin maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, malamai musulmai su wowatar da kanku. A da sun yi, yanzu ku ɗauki darasi. Haka kuma Kiristoci, kar ku yadda daga cikin wasu miyagu waɗanda suke maƙiya Allah ne daga cikin azzalumai suke goyon bayan su, su ma su ɓata muku kwalanku. Wanda suka yi da yayi ya wuce, amma yanzu insha Allahu rabbi ba lokacin su ba ne. Kaga haka wani wanda ina tunanin cewa a tunanina da yana da kyakkyawan fahimta, sai daga baya sai na fahimci cewa gaskiya shi ma ɗin da ya kawai ga can ne, baya da tunani, baya da nazari, saboda abubuwan da yake yi, yadda kaga wa'annan 'yan izalun ɗin maƙiya Allah musulman da suke yin wannan ta'addancin ga addinin musulunci, shi ma haka yake ga kiristancin ɗin. To ya kamata mutane su kiyaye irin wa'annan kiristocin da kuma irin wa'annan miyagun malaman ɗin, dukkan su bakin su ɗaya ne. Ba abin da suke so al'umma in ban da rarraba kawunan al'umma kawai. Kaga kai kirista, ka ji wani wawan malami ya zo ya yi shirmen shi, ya yi abin da ya ga dama, baka karanta tarihin musulunci ka san me musulunci ba, sai ka zo ka kafe malaman musulmai ko kuma ka kafe Qur'ani ko dai wani makamanci haka, ka riƙa zagin musulunci, kana wai har ya yau yaba Yahudawa ke. Dan Allah, in ba lalacewan Kirista ba, me ya hada ba Yahudi da Kirista? Me ya hada Kirista da Bayahudi? Ina ma suke guri ɗaya suke mu'amala tare ta arziki? Waɗanda suke maƙiyanku ne, maƙiyanmu ne, maƙiyan zaman lafiya ne na duniya, har ka tsaya kana wani idinabi akan maganar su. To wannan wani abu ne da yake nuna mutane Allah subhanahu wataala zai zakulo maƙiya Allah, maƙiya zaman lafiya a cikin Kiristoci, haka ma a cikin musulmai, kuma Allah tona asirin su gabaki ɗayan su. To da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu sabati, kuma Allah ya kaskantar da wa'annan azzalumai, kafircin duniya ya ƙasa, kuma gaskiya ta halinta. Shikenan kawai addini zai ɗaukaka insha Allah. Idan har Allah subhanahu wataala ya kifar da wannan gwamnatin azzaluma Yahuda wannan na duniya gabaki ɗaya, komai kowa zai zauna lafiya. Kar kai tunanin wai Kiristanci ne, wai da Yahuda da musulunci ne kadai ake faɗa ba. A wannan fa gaskiya ce take so ta yi halinta. Wato duk duniya kowa ya gane gaskiya gashi za ta yi halinta. Idan har Allah ya sa wa'annan azzaluman Allah ya karya su suka dunkufe, da musulman da kiristocin kowa zai zauna lafiya, kuma za a ba kowa haƙƙinsa. Addinin musulunci haka ya tabbatar. Wannan shine kawai. Wai ma wani malamin da yake maganan cewa wai ita Saudiya kowa yana son ta, waye gaya ma ba a son Saudiya?
Saudiya nan da kuke gani ita ce ƙashin bayan sunna a duniya. Idan mutum ya soke ta, to fa yana soke sunnan ne, ko ya sani ko bai sani ba. Kuma har yanzu dai ba kamar Saudiya din. Kuma mu har gobe Saudiya ba ma za ta yi daidai da Iran ba, bare a ce Iran ta fi Saudiya. Ba zai yiwu ba.
Ash'ar ɗin da suke cikin Saudiya, mun yi ittifaki, dukkan musulman duniya sun san ba ƙasar da take da daraja mai tsarki kamar Saudiya. Wannan muna tutiya da wannan, domin har yanzu ba musulmin da ya canza alƙiblarsa. Komai abin da naka san Saudiya ne alƙiblarka, amma ka sani ba wai shugabannin su ne za su zama don kawai sun samu dama sun haye tun lokacin da Zido ya ɗora musu koma a za su a cikin wannan hanyar, shikenan sai mu bi su ba a cikin bata ba. Ba zai yi ba. Duk shugabannin nan azzalumai ne na Saudiya, ba ma buƙatar su, kuma ba ma tare da su. Ku yi ta zama tare da su, ku yi ta son su. Saudiya kan ta faɗi. In muka ce ma Saudiya ta faɗi ba ta rushe, ta ragargaje, to muna nufin addinin musulunci ne zai ɗaukaka, domin muna nufi da shugabannin ne, ba wai ƙasar ce ba. Ƙasar tana da daraja, kuma ko da kake ji Iran za ta ragargaza Saudiya, za ta yi waye, ba wai za ta ragargaza wai ash'ar ɗin da suke ƙasar ba ne. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su wa'annan azzaluman ake nufi, amma da yake kwakwalen naku ba sa aiki. Yanzu wannan malami yana so ya nuna muku cewa ai Yana so ya zuba ma mutane musulmai, musamman ma musulman da kwakwalwarsu ba ta aiki da yawa, za su ɗauki cewa ai yanzu fighting nan da Iran take yi har da Saudiya, saboda mene? Idan har ta samu dama za ta gama da Saudiya, duk ash'air ɗin na musulunci duka za ta rushe su, ya zama kawai shi an ci ne za a yi. Ha, ba haka bane, ba abin da Iran take nufi ba. Addini da zai tabbata kuma na gaskiya, ba wai ta rushe wai ash'ar ɗin nan ba da sauransu kamar yadda su suke tunani. To saboda haka idan yayi wannan maganan, wasu masu rubabban kwakwale za su zaci cewa eh, to tun da haka ne bari mu daina goyon bayan Iran, mu koma bayan Saudiya. Zan suna ganin cewa ai Iran za ta rusa addini ne, wa iyazu billahi. To abin da shi kwakwalwar shi take bashi kenan, dama shi abin da ya karanta kenan. To haka waɗanda suke ɗalibai ne ba su sani ba, su ma za su zaci haka ne. To wannan ba haka bane. In har kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Saudiya tana da ash'ar ɗin da Allah subhanahu wataala ya dawwama ya zaɓe ta tafi kowace ƙasa, kuma har gobe har jibi ita ce alƙiblar mu. To amma shugabannin azzalumai ne, kuma su ne ake neman a ragargaza su, kuma za a ragargaza su insha Allahu rabbi. Ko ka bi ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan lokaci kaɗai ka bada, insha Allahu zai zo. To wannan baƙin cikin fa yana damun su har yanzu, har kullun, da mabiyansu irin su Rijiyar Lemo la'anatullahi alaihi ne bakin gatari, da irin su Asadul Yahud, Asadul Isra'il, wanda suke kira da Asadul Sunna, da dai sauransu, ga sunan dai. Allah shi da sani. Wa'annan sunna izaliyunan nan kaɗan daga cikinsu ne wa'anda suke da seti, amma mafi yawansu maƙiya Allah ne, masu Yahuda ne, azzalumai ne, ba sa son zaman lafiya, ba sa son musulunci, ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah, mafi yawansu. Amma daga cikinsu dama dai kaɗan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ce suke da gane, kuma waɗanda suke daga cikinsu kaɗan masu ganin Allah kuma zai fahimtar da su, za su bar wannan mummunar aƙida, tabbas wallahi za su bar ta. Don wallahi duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so yana son Allah ba zai mutu a cikin wannan mummunar aƙida ba.
Ba nan na faɗa muku na ce ƙarya ne cewa ba ranar da za a buɗa a yaƙin gaske tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila? Na faɗi wannan kuma faɗa ba? Yanzu ta kashe Qasim Suleimani ko? Yanzu Hassan Nasrallah, to yanzu an kashe shi. To ku jira ku gani, shin Iran za ta fito te gaba da gaba da Amerika yanzu haliyan, ko za ta yi gaba da gaba da Isra'ila? Wallahi mutane inda sun san Shi'a, babu makamin da wayannan maƙiya Allah suke amfani da shi da sunan musulunci suna cutar da musulunci kamar 'yan Shi'a. Wallahi babu. Kuma ku je ku jira ku gani, ni na faɗa maka, an kashe Hassan Nasrallah, shiru zaka ji kamar mushriki ya ci shirwa.
Mabiyansu ka ga wai malami ne wai da gemu da hurhura ya fito ya buɗe ƙaton bakinsa ya ce wallahi kaza har da rantsuwa, kuma abin da ya faɗa na kazan a ranan, a lokacin kuma sai ya ƙaryata kanshi ko kuma duniya ta ƙaryatar da shi, amma ka ga mabiyi na bin sa. Ka ji wannan Asad da suna shi fa har rantsuwa yana yi fa Isra'il, wayan Yahudawan sheguna wal anatullahi alaihim tare suke da Iran. Kuma bari ku gani, duk wani abin da za su yi ba za su ɗauki mataki a kansa ba. To yanzu kaga ya kunyata, kuma in dai kai mai girmama hankalinka ne, ka san magana da Asadus Sunnah yake faɗa cewa Iran da Yahudawa kansu haɗe yake. Wallahi kai da gaji ka sai yana faɗa wannan maganan, ko dai shi ya haukace shi ɗin, ko kuma dai ƙila ƙiyayyar ta kai mashi matsayin da har gaskiyar ma baya ganin ta, ƙarya yake faɗa, bai san ƙarya yake ba, amma kai ba za ka gaskata shi ba in kana da hankali. Kai ka san Asadus Sunnah da shi da Rijiyar Lemu da dai ire-iren su, kai ka san duk wanda kai duk mutumin da yake nuna shi soyayyar shi ga wa'annan Yahudawa da ƙiyayyarsa ga Iran, to wallahi zahiri ta nuna muku cewa maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne a fili. Wallahi wanda duka ga yana tare yana ikirarin shi ahlus sunna ne, shi dan sunna ne, wallahi bai santa ba. Billahi alazim, duk wanda ya sa abin da ake nufi da sunna, wallahi tallahi ba zai yi ta ba. Wallahi wannan gaskiya ne. Kuma ya ishe ku misali, ku sau ku da kyau mutane ku sa hankalin ku gani. Yanzu musulman da suke barin musulunci suna komawa kiristanci ko kuma suna komawa wani shirme banza, ko su shiga Boko Haram, ko su kama wasu abubuwa na daban, dan Allah in tambaye ku, su waye ne su? Ikirarin me suke yi? Ahlus sunnan ne wallahi. Wallahi ahlus sunna ne. Kuma wallahi duk wanda ya gano cewa ahlus sunna na ga abin take nufi, gashi gashi gashi, wallahi yana girmama hankalinsa, wallahi zai bar ta ne.
Wallahi zai bar ta ne. Duk wanda kaga yana kurarin mu ahlus sunna ne wal jama'a, wai yana ta cika baki, wallahi bai san abin da ake nufi da ahlus sunna ba, bai san ahlus sunna wal jama'a, bai sani ba.